الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 3 a Gregorian kalanda. Ga watan 2 ne ko? Ko watan 3 ne? A watan 3 a Gregorian kalanda 2026. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi dai a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti. Allah ya ji kansa da rahama, ya haɗa mu da shi a aljanna. Wanda in jama'ar musulmi ba su manta ba, wannan masallaci yana nan a cikin anguwar Bolari, a kan titin Maitama Yusuf Sule, a kuma nan cikin fadar jihar Gombe. Muna nan a cikin wannan sura ta mai albarka, Suratul Luqman, wanda daga sauka na ayoyi ko surori daga Allah ita ce sura ta 57. Amma idan ka kirgo jeren giyar surori da suke cikin Alkur'ani, ita ne sura ta 31, kuma tana da ayoyi 34 a cikinta. Sura ce Makkiya bittifaqil ulama, malamai sun haɗu akan cewa sura ce 'yar Makka. Mun kwana a nambar aya ta 12 a jan da malam ya mana jiya. Za mu tashi a nambar aya ta 13 har ilau, saboda akwai sauran bayanai da ba mu yi ba. Ana rama, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Na'am.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Na'am.
واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Kamar yadda muka yi bayani jiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya fara karanto mana wannan wasiya ta Luqmanul Hakim, wato Luqman mai hikima, Luqman mai ilimi, Luqman mai iya isar da saƙo, Luqman mai azanci, Luqman wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi basira, ya bashi ainihin wato zalaka ta harshe, ya kuma bashi imani da taƙawa da tsoron Allah da wa'azi da karantarwa. Allah ka haɗa mu da Luqman a jannatul firdausi. Jiya mun yi bayanai game da gaba ta farko da gaba ta biyu game da wannan ja, shine tun daga faɗin Allah wa idh qala Luqmanu libnihi, tun lokacin da Luqman ya gaya wa ɗansa, wa huwa ya'izuhu, yana masa wa'azi, yana ce masa ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billah, kar kai wa Allah shirka, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne wanda yake mai girma. Mun faɗa kan cewa babu laifin da ya kai shirka, babu wanda kuma ya ce wa wasainal insana, kuma mun yi wa ɗan adam wasiya. Malamai sun yi saɓani akan cewa shin wa wasainal insana nan jumla ce itiradiyya, wato Allah ne ya ci gaba da magana ya katse maganar wasiyar Luqman, Ko kuma a'a, ɗori ne kan ainihin wato wasiyar Luqman? Wasu malamai suka ce a'a, da Allah ya fara maganar wasiyar farko da Luqman ya yi wa ɗansa na magana akan shirka, to sai kuma ya jona da maganar biyayya wa ainihin wato iyaye. Ina fata an fahimci magana, saboda waccar ƙa'ida ta Allah da yake maganar haɗawa da maganar cewa a biya haƙƙinsa na bauta masa, sannan a kyautatawa waye? A kyautatawa iyaye. Da haka sai ya jona da wannan magana. Wasu kuma suka ce a duka a maganar Luqman ne, hikayatun alil Luqman, wato kamar Allah ya hakaito mana abin da Luqman din yake gaya wa ɗansa, cewa daga cikin wasiyarsa ya ce masa wa wasainal insana, Allah ya ce mun yi wa ɗan adam wasiya. Ina fata an fahimta. Bi walidaihi, game da iyayensa. Hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin, mahaifiyarsa ta ɗauke shi ko ta ɗauki cikinsa wahanan ala wahanin. Ƙala Mujahid, Malam Mujahid ya ce mashaqqatan, ana nufin wahala. Wahanil waladi shine wahalar ɗaukan ɗa a cikin ciki. Wa ƙala Qatadatu jahadan ala jahadin, wato rauni kan rauni, wahala kan wahala. Wa qala Ata'ul Khurasani, Ata, Malam Ata'u shi kuma ya ce da'afan ala da'afin, wato rauni bisa rauni, shine ma'anan wahanan ala wahanin, wato rauni bisa rauni, ta sha wahalhalu da sauran abubuwa. Saboda haka shi ma ɗan adam to ya ji tsoron Allah idan ya kai wani mataki na girma, to ya kyautata wa mahaifiyarsa. Ina fata an fahimta. Wa fisaluhu fi amaini, yaye shi a cikin shekara 2. Jiya mun fitar da wani hukunci da malamai suka yi game da cewa ana iya samun ɗa ya zamanto ɗan shidanni, ɗan wata 6, kuma ya zama ɗan mutum. Ba wani abin mamaki ba ne idan aka ɗauki fassara wannan aya da kuma wasu ayoyi makamantanta, wanda jiya mun yi bayani. Ga wanda yake buƙatar ƙarin bayani sai duba tafsirinmu na ranar 19 ga watan Ramadan 2026. Ina fata an fahimta. Allah ya ce ani shukurli, kwa gode min. Mun yi magana nan ma game da gaba ta godiya ga Allah. Mun kawo kissoshin annabawa irin su Annabi Dawud da irin su Annabi Sulaiman da sauransu, game da yadda suka yi ta gode wa Allah akan ni'imomin da Allah ya musu na ilimi da annabta da ainihin wato mulki da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Ba su ja baki suka yi shiru ba, ba kuma su shantake suka ci gaba da tambele ba. A'a, sun yi aiki da wannan ni'ima da Allah ya ba su wajen gode masa da yi masa ibada. Sannan sun yi buɗi bakinsu sun ta maimaita kalmomin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Jiya duk mun yi bayani akan wannan gabobin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce waliwalidai ka, bayan ka gode min, to ni ma kuma ka ainihin wato kayan ka gode min, ka gode wa iyayenka, ka mutunta su, ka karrama su, ka ba su girman su da mutuncin su. Ilayyal masir, gare ni ne mashimfiɗinku da makomarku ga baki ɗaya take. To gabar da bamu samu muka yi bayani akan ta ba shine wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun. Idan iyayenka suka nemi jayayya da kai akan kai min shirka da wani abu wanda baka da ilimi a kansa, fala tuti'huma, Allah ya ce karka bi su. Wato duk yanda Allah yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, duk yanda Allah yake cewa wa sanal insani biwalidayhi ihsana, duk yanda Allah ya ce wa sanal insani biwalidayhi husna, da dai shauran gabobi makamanta wannan, to ka sani kuma ita wannan biyayya ta iyaye tana da limit, tana da iyaka. Shine in suka saka ka abin da bai saba wa Allah ko ya saba wa sunnar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Babanka ya ce maka ka sha giya, ba za ka sha ba, ko ba haka ba ne? Babanka ya ce ka sha wiwi, ba za ka sha ba. Babanka ya ce ka kashe rai, ba za ka kashe ba. Babanka ya ce ka ci haram, ka zalunci wani, ba za ka yi ba. Wannan gona ce ta Ubangiji, in an shiga an saba wa Allah. Ina fata an gane. Saboda haka komai muhimmancin mutum da girmansa, to ka'ida shine duk abin da zai saka ka kada ya saba wa abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce, ko da babanka ne ko da mamarka ce. Wasu gurare ne kadai wasu malamai suke ganin duk da abin ba abu ne mai kyau ba, amma kamar ya zama wajibi ne kai wa iyayenka biyayya. Misali, babanka ya kira ka ya ce saki matarka, ba na son zamanka da ita. Ko mamarka ta ce sake ta, ba na son zama da ita. Za ka sake ta ko ba za ka sake ta ba? Eh, tun yaushe? Baban Noyar ya ce tun yaushe. Eh, amma kafin dai a yi sakin a ɗan yi musu rarrashi ko?
A tambaya, mama lafiya, baba lafiya, muna zaune lafiya da wancan kuma a ce mu rabu lafiya. In ya kawo dalilai da suke nuna lallai ilalla zamanka da wannan matar akwai hatsari a aƙidarka da tauhidinka da musuluncinka da rayuwarka, to dole kai masa menene? Biyayya. An gane magana da kyau ko? Amma idan babu wani dalili mai ƙarfi da ya nuna wannan matar zamanka da ita matsala ce, to wasu malamai suka ce bai halatta ka sake ta ba. Amma wasu malamai, su ne kashi na uku, suka ce su kuma ya halatta ko da ba matsala ka sake ta, kuma suka kawo dalilansu da ya tabbatar da haka. Na fata an fahimci magana. An gane? Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ina jin Abdullahi dan Umar ne ko? Abdullahi dan Umar, babansa ya ce ya saki matarsa. Yawa, Abdurrahman bin Abubakar ne Siddiq ne ko? Ya ce ya saki matarsa, ya ce ba zai sake ta ba. Ya buga, ya buga, ya buga, ƙarshe dai ya ƙi ya yadda da maganar. Sai shi Abubakar ne Siddiq ya kawo ƙararsa gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa ga ɗana na sa shi ya saki matarsa, amma ya ce ba zai sake ta ba. Sai manzo Allah ya sa aka kira ɗan, sai ya ce masa ha, ka je ka sake ta. Ina fata an fahimci magana. Yanzu wannan hadisin ya nuna mana wajibi ne, kaga dai ai duk inda ake tsammanin salaha da tsammanin zaman lafiya da kwanciyar hankali, ai bata wuce kan sahabban Annabi Muhammadu da matansu ba. Haka ne ko ba haka ba? To amma tare da haka ya ce ya saki matar, ya ƙi ya sake ta. Ƙarshe kai ƙararsa gurin manzan Allah, manzan Allah ya kira shi ya ce masa ka je ka sake ta. Bai tsaya bincikar me dalili ma da ya sa sai na Abubakar ya ce a sake ta ba. Ina fata an fahimci magana. Saboda haka malamai suka ce hatta akan wani abu wanda ana ganin kamar laifi ne ko kuma kuskure ne ko ba daidai ba ne, to matuƙar iyaye Allah ya ba su dama ko Annabi ya ba su dama, ana musu biyayya a wannan abu. Wannan maganar tana da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Abin da ya sa na ce tana da sarƙaƙiya, wasu suna amfani da irin waɗannan maganganun suna tilasta 'ya'ya su yi abin da bai kamata ba, saboda suna ganin suna da wannan power. Ko shakka babu suna da power, ko shakka babu suna da ainihin wato iko na su yi wannan. Amma wallahi mu sani cewa yana daga cikin babban abin da ya kamata mu kula shine haƙƙin zamantakewa. Ɗan nan yana son matan nan, ba saɓa wa Allah take ba, ba yin abin da bai dace ba take yi. Kawai dan ka dogara da wancan hadisi ko wancan kissa ka dinga sa 'ya'yanka suna sakin mata, wallahi tallahi ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Shi ma Sayyidina Abubakar, inda za a tsaya a yi fashin baki game da abin da ya sa ya ba da wannan umarnin, na tabbata cewa za a ji cewa gara da aka yi hakan maimakon a ce an ƙi yin hakan. Ina fata an fahimta. Ma'ana ko da dai bai san gaibu ba, sai abin da Allah ya sanar da shi ko, to sau da yawa kuma Allah yana kimsa masa sanin wasu abubuwa wanda suke ƙarƙashin ƙasa wanda da ni da kai ba ma iya ganewa. Ina fata an fahimci magana. Ba ma iya ganewa. Shi yasa wata rana ya yi rabo, da ya rabo sai ya bawa mutanen ina? Mutanen Makka, ya ba su abubuwa da yawa sahabbai, sai ya hana mutanen Madina, ya bawa kaɗan daga cikinsu. Sai wasu suka koma suna ta surutu da ƙananan maganganu. Kaga su sun ga abin ne a aikace, ba su san meye manufar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yin haka ba. To shine sai ya kira su, ya ce musu, haba jama'a, ya ce na rantse da Allah da akwai wani abu a hannuna wanda ya saura, ya ce falan udkhirahu ankum, ba zan ajiye na hana ku ba. Ya ce kuma ku sani ku kun fi mutanen Makka morewa, domin su sun tafi da kayan ƙarau na ganima da kayan ƙarau na kaza, ku kuma kun tafi da Annabi Muhammadu. Ma'ana wa ya fi wani morewa? Su mutanen Madina. To amma ya ce ku dinga ɗaga hankalinku akan abin duniya bayan ku kun ɗauke manzan Allah gaba ɗaya. Su yanzu maneji suke yi, ana lallahin zukatansu ne kan ransu ya ɓaci. Ina fata an fahimta. To sau da yawa Annabi zai yi abu, yana da wata hikima da ya sa ya yi abun, amma kai ba za ka gane ba in ba wala Allah buƙata ta sa ya yi bayani an fahimci menene hikimar ba. Kuma ba wannan ba, hatta ga mutane masu capacity da waɗanda Allah ya musu basira, matuƙar kun yadda shugabanninku ne, in sun yi hukunci ku daina ɗaukar zafi a kai.
Kai tunaninka ba zai taɓa hango maka meye dalilin da yasa aka yi kaza ba, kuma ba abu ne wanda sai an zo an hura lasifika an faɗa ma meye dalilin da yasa aka yi hakan ba. In aka ce komai sai an yi jawabin da yasa aka yi haka, ai ba za ka taɓa zama mai sirru ba a rayuwarka. Haka ne ko ba haka ba? Kuma al'amuranka za su zama kullum a bankaɗe. Amma in ka yadda da malaminka, ko ka yadda da jagoranka, ko ka yadda da shugabanka a kowace ma'aikata, a kowace parastatal, a kowace ministry, idan yi hukunci a tsakankaninku, to kar ka dinga ɗaukar zafi ka ce me yasa aka yi haka. In an ce sai an gamsar da kowa ga dalilin da yasa aka yi haka, to lalle ku akwai al'amuran da bayyana su zai haifar da bala'i da tashin hankali. Shi yasa hatta tambaya Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم
Suna da wajaje da yawa. So nan za su gaisa za su wuce.
Na'am.
وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور رحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tas'alu an ashiya, kar ku dinga yawan tambayoyi game da wasu abubuwa. In tubu da lakum tasu'ukum, idan bayani ya bayyana akan waɗannan al'amuran, wallahi ba za ku ji daɗin sa ba, za ku sha wahala ne kawai. Ina fata an fahimci magana. Wahala za ku sha game da yi muku bayani game da waɗannan abubuwan. Don haka ku ja bakin ku ku shiru, shi yafi. An gane magana da kyau ku? Wa in tas'alu an hina yunazzalu alquran tubda lakum, in kuma kuna yawan tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da Qur'ani ke sauka, lokacin da ake masa wahayi, to fa shi Allah baya jin kunya, zai ma'ana baya jin kunyar faɗin gaskiya, zai fayyana menene hukuncin abun, kuma wallahi za ku sha wahala. Ina fata an fahimta. Yasa a wani guri ya ce wa alamu anna fikum rasulullah.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Na'am. Na'am. Ulaika Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa alamu, ku sani, anna fikum Rasulallah, a cikin ku akwai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, law yuti'ukum fi kathirin min al'amri la'anittum, wallahi da annabi zai dinga biye muku akan abubuwa da yawa, wahala za ku sha. Ma'ana duk abin da kuka zo da shi ku ce sai an muku jawabi, duk hukunci ku ce sai an bayyana muku, duk wata doka ku ce sai an karanta muku. Allah ya ce in za a biye muku da yawa, wahala za ku sha. Shi yasa wannan tarawihi da muke yi jama'a, farko annabi Muhammadu ya fara yin ta a cikin jam'i da shi da sahabbai. To sai ya ga sahabbai suna fitowa suna cika masallaci. To tsoron kar a farlanta ta, sai annabi ya koma gida ya dinga yin ta a gida sallallahu alaihi wasallama, ya daina yin ta a cikin masallaci. Sahabbai suka dinga zuwa ƙofar gida suna yi lokacin sallah ya rasulullah a fito, annabi ya ƙi ya fito. Ina fata an fahimci magana. Lokacin sallah ya yi a fito, annabi ya ƙi fitowa. Haka aka ci gaba da tafiya, manzon Allah ya ƙi ya fito, kowa yana sallan nan a gidan shi, har sanda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kwanta ya rasu. Bai ci gaba da yi wa sahabbai jam'inta ba, amma da farko ya fara. To da ya kwanta ya rasu, lokacin sayyidina Abubakar haka aka ci gaba. Lokacin Sayyidina Umar, to a lokacin ne sai Sayyidina Umar ya fito masallaci tsakiyar dare, irin lokacin da ake sallar tahajjud ɗin nan, kamar yadda ya zo a cikin muwadda ta Imamu Maliku ko, sai zo ya samu nan mutum 5 suna jam'i, can mutum 10, can mutum 20, can mutum 8. Sai ce ina ga garan haɗa ku akan limami ƙwaya ɗaya ya fi alkhairi akan in bar ku a haka. Suka ce Umar ya bayyana tsantsar iliminsa a wannan gurin, domin dama tsoron kar a farlanta ya sa annabi ya daina yin ta a ina? A masallaci tare da jama'a. To yanzu wanda za a farlanta a hannunsa baya duniya, haka ne ko ba haka ba? Da haka in an dawo an haɗa mutane a ƙarƙashin limami ƙwaya ɗaya na musu, to shikenan magana ta zauna, tun da ba wanda zai zo ya ce wajibi ce. To tun daga nan aka sunnanta mana ita, aka zo ana yin ta har rana mai kamata yau.
Amma kawai sai kaga wani an kafa masa lasifika yana cewa wai tarawihi da tahajjud wai ba sunnar Manzon Allah ba ne. Ko ba ku gan shi ba? Kun gan shi ai ko? To kaga tukunna Malikun da ya ce yana bi ma ƙarya yake yi, domin ga ta nan a cikin Muwaɗɗa, bayanin gahi nan a cikin Muwaɗɗa na Imam Malik. Amma sai mutum ya zo ya ce maka wai tarawihi wai da tahajjud wai babu ita a sunnar Manzon Allah, saboda ya rena mutane hankali. Ko kuma ya zo ya ce muku wai idan dai kana da hujjar yin tarawihi to kana da hujjar yin maulidi, ko kana da hujjar yin kaza na biɗa. Ko shakka babu wannan akwai wauta da rashin hankali da rashin ilimi a ciki. Allah ya shiryar da mu. Kafin mu ci gaba da karatu, muna tare da Imam, saboda suna ɗan sauri gaskiya za su wuce, ya kamata mu gabatar da su, za su wuce wani guri bayan nan. Muna tare da Imam na police headquarter da kuma wasu jami'an ainihin wato a rundunar 'yan sanda ta Najeriya reshen jihar Gombe. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Na farko akwai CSP Nasiru Suleiman. Ina CSP Nasiru Suleiman? Shi ne babban limamin namu ko? To Allah ya saka da alheri. Muna godiya, sannu da zuwa, sannun ku da zuwa. Sannan muna tare da ASP Salisu Adamu. Ina ASP? To Allah ya albarka ASP. Masha Allah, jazakumullahu khairan. Muna godiya da ziyara. Sannan muna tare har ilo da ASP Muhammad Muhammad ko? To masha Allah, wannan kan namu ne, dama kuna tare kullum. Eh, insha Allah. To sannan sai a Inspector Muawiya Abubakar. Inspector, barka da zuwa. Masha Allah, Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da lada. To waɗannan bayan Allah sun ziyarce mu, ko da yake tsakiyar karatu muke, amma da mun so mu bawa ko da mutum ɗaya ɗan yi bayani. To amma gaskiya muna tsakiyar tafsiri, muna musu gaisuwa da fatan alheri. Allah ya saka muku da alkhairi da wannan ziyara. Imam, Allah ya sa a gama lafiya, Allah kuma ya ƙara wa wannan gari namu zaman lafiya. Ƙoƙari da kuke wajen bawa al'umma kariya, Allah ya biya ku da aljanna. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To wannan shine a taƙaice. Don haka yan uwa ku sani, wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane game da matsala ta wanda ke sama da kai. Ba komai zai baka na doka ka bi shi ba. Ina fata an fahimci magana. Ba komai zai gaya ma ka hau kai ba. Dole sai abin yana da alaka da yadda Allah ya ce ko yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce. Da haka ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, sai ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Amma a nan duniya kai musu mu'amala mai kyau. Ina fata an fahimta. Kaga dai yanzu a Annabi Ibrahim ba yadda babansa bai gaya masa ba, ya ce zai sa a jajjefe shi, za ce ko ya ƙaurace masa ko ya dukan tsiya, amma haka ya dinga ya abati kaza, ya abati kaza, ya abati, ya abati, ya babana kaza, ya babana kaza. Yayi tamar maganganu na lutufi da maganganu na tausayawa da maganganu na nuna cewa har yanzu dai duk da babansa ba musulmi ba ne, amma yana masa biyayya a matsayinsa na uban shi. Ina fata an fahimci magana. To kada dan addinin ku ba ɗaya ba, ko dan aƙidar da kuke kai ba ɗaya ba, ka dinga masa rahin mutunci a matsayinsa na uba, wannan ba daidai ba ne. A matsayinta na uwa, wannan ba daidai ba ne. To ballantana kai musulmi, shi musulmi, ka ce za ka mar karan tsaye saboda yana da wani laifi ko wani kuskure, wannan ko shakka babu rashin hankali ne. Jama'a, mu dinga kwatanta abin da wani abin da mun san ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu don Allah jama'a, bafaje zai sa sarki a gaba ya faɗa hi da faɗa akan sarki yayi wani kuskure? Bai isa ba. To tsakaninka da Allah yanzu, da sarki da babanka, wa ya fi daraja hatta a gurin Allah? Babanka ya fi daraja, shi yake da girman haƙƙi na ka mutunta shi. To idan zai zama ba za ka iya faɗa sarkin garinku da faɗa, kai mai anguwar anguwar kuma wallah ba kai saka je ka faɗa shi da faɗa ba. Ko da ku abin da ya lallai ya tabbata kuskure ne, akwai hanyar da za ka bi cikin lumana dan a zauna lafiya ka isar mar da sako. Wato babanka dan bai da rawani ne shine zaka zo ka ce zaka ci mutuncinsa, ko shi dan bai da wata hagalare, ko dan bai riƙe da wata kujera. To kaga wannan ko shakka babu akwai raina matsayin wanda Allah ya bawa matsayi. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Da Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma, sai ya ce wa sahibuhuma fid dunya. Tare da cewa fa sun umarce ka da abin da bai halatta din ba, amma Allah ya ce ka kyautata musu mu'amala. Suna umartar ka da abin da ba kyau, ba za ka aikata ba, amma kuma ba za ka daka musu tsawa ka hantare su ka musu abubuwa marasa kyau na rashin mutunci ba. Saboda me? Saboda matsayinsa na uba ya danna wannan.
Sai dai ka bi hanyoyi, in ma kana da dabara ka je ka nemi abokansu da sa'anninsu wanda suka yi wasan ƙasa tare, ka je gabansa ka fashe da kuka, ya ce kai ɗana me ya faru? Ce wallahi abokinka ne baba, abun fa yaƙi, nayi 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 yaƙi ya fahimce ni, ya ce dole sai nayi kaza, na ce ba zan yi ba, ya ce kaza, ni kuma kaga ubana ne, ba zan iya masa rashin kunya ba, dan Allah ka je ka yi mar magana. To shi tunda abokinsa ne tare suka yi wasan ƙasa, in ya zo zai fara kama kwalar rigarsa tukunna ya fusgo shi, ya ce na ji kana matsawa ɗana, billahi lazi in ka ƙara ranka zai ɓaci. Kai kana gefe kana kallon su, ko ba haka bane? Ya gaggaya mar maganganu, ya tuttuno masa da wasu maganganu na yarinta, ya ce to kan na sake zuwa kana saka shi kaza. Kuma wallahi a dalilin haka sai kaga ya rabu da kai, saboda shi ya kai ya gaya masa, shi ya kai ya ci kwalarsa, shi ya kai ya tsawatar masa, amma kai baka isa ba. Wane kai? Na gaba da kai yayi tsararo. Ina fata an fahimci magana. To shine wa sahibuhuma fi dunya ma'arufa, ka kyautata musu mu'amala a nan harkar rayuwar duniya, amma kar ka ce zaka mu'amalance su irin yadda zaka mu'amalance sa'anka, wannan ba daidai bane. Wanda zaka mu'amalanci abokinka, wannan ba daidai bane, wannan matsayin su ya wuce haka. Sai ya ce wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wannan wanda ya maida al'amarinsa zuwa gare ni, thumma ilayya marji'ukum, sa'annan gare ni makomar ku take, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, zan ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. To sai me he yace mai alaramma?
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير.
Na'am.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور.
Na'am.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Na'am.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك.
إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Allah ya saka da alkhairi ala ramma. Ci gaba da wasiyoyi da nasihohin Luqmanul Hakim, yace masa ya bunayya, ya kai ɗana, innaha in taku mithqala habbatin min khardali. Innaha ay innal khaslata ko innat tabi'ata ko innal amala, na fata an fahimta. Lalle shi ɗabi'a ko hali ko aiki wanda yake mai kyau ko mara kyau, in taku mithqala habbatin min khardali, ko da bata wuce ƙwayar komayya ba, ƙwayar zarra ba. Wata ƙwaya ce wanda malamai suka ce saboda ƙanƙantarta, ka ɗauke ta kamar tsuntsuwa ce, to za ta iya shiga cikin idanu ta yi ƙoyi, ta ƙyanƙyashe, ‘ya'yan su tashi, kai da kake da idon baka ma san ta shigo ba. Da Allah ƙarama ce wannan ko ba ƙarama ba ce? Eh, ƙarama ce ko? To wannan shi yake nuna ƙanƙantarta. To aiki ka ji da kyau ya kai ɗana, Lukman yana gaya wa ɗansa, komai ƙanƙantarsa, komai ranin rashin girmansa, in bata wuce wannan ba a matsayin ƙanƙanta, fatakun fi sakharatin, sai ka je ka yi ta a wani falalan dutse, wani guri wanda yake dutse ne, sai ka je ka yi ta a gurin, ta ɓace kamar kowa, ko microscope aka saka ba za a ganta ba ko? Na fata an fahimta. Aw fis samawati, ko ka tafi wani lungu a sama ka je ka aikata ta. Aw fil ardi, ko ka tafi wani ɓangare a doron ƙasa ka je ka aikata ta, ya ati biha Allah, wallahi sai Allah ya zo maka da ita a ranar tashin alkiyama. Dan Allah duk mai hankali ya ji wannan magana ba zai nutsu game da al'amarin Allah ba. A ce aiki komai kankantarsa, mai kyau ko mara kyau, ko bai wuce ƙwayar komayya ba, Wanda muka ce a matsayin kankantar ƙwayar komayya za ta iya haihuwa ta yi koyi a idon mutum, ta kyankyashe, ta yi kwanci har 'ya'yan su girma su tashi, kai da kake da idon baka ma san tashi gaba saboda tsabar kankanta. Amma Allah ya ce ko da dai da haka ne ka ɓuya a sama ko a ƙasa ko a kan wani dutse ka je ka aikata, gobe kiyama sai Allah ya zo maka da ita. Ai kai ka san al'amari ya kai al'amari, wallahi dole mu ji tsoron Allah.
الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Na'am.
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Yace wa nazarul mawazin al-qista wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyama. Mun za mu sanya wato ma'aunan adalci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ma'aunan da ba za su zalunci kowa ba, magwajin da ba na arkomi ba. An san arkomi aiko? A'udhu billahi, ba ku san arkomi ba? Kwamanda, waye arkomi? A arkomi shine mai sai da kayayyakin auna auna mana, eh, mai sai da gero, dawa, masara, shinkafa. Eh, me ne kuka ce? Kayan au. Wannan aika wata magana ka faɗa. Arkomi shine sunansa. Za ku biya kuɗin Hausa, billahi allazi la ilaha illa, za ku biya kuɗin Hausa. Eh, to ga Bahaushe ma ai ya bani kunya. Kwamanda, yau ka bani kunya. Kai ma baka san arkomi ba. Ina ganin kai ne dan Bahaushe a kusa da ni. Ina fata an gane ma'ana. Innaha, lalle ita wannan aiki, wa nada'u mawazin alqis, za mu dora ma'aunan adalci liyawmil qiyama. Ma'aunin ba da ba na irin na arkomi ba, ma'ana ba kwanan awu ba, ba sikeli ba, ba tef ba, wanda kana ji kana gani ake auna ma, kuma kana kallo ana cutar ka, kuma ba za ka gane ana cutar ka ba, ko ba haka bane? To shi na Allah na adalci ne. Fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ya ce ba za a zalunci rai ko me dai da ƙwayar zarra ba. Sai ya ce wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha. Ko daidai da ƙwayar komayya ce na zunubi ko na zalunci mutum ya je da ita filin tashin alkiyama, Allah ya ce na rantsi da Allah sai mun zo masa da ita. Wa kafa bina hasibina, ai ya isa musu Allah mu zama masu ƙididdiga da lissafi. Mun isa, mun kai mu zama masu ƙididdigar ayyukan mutane da lissafi dalla dalla, ba cuta ba cutarwa, la darara wa la dirara. Allah ya ce ya ishe mu haka. Na'am.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Al-yawma, a yau, tujza kullu nafsin, za a saka wa kowace rai, la zulmal yawma. Allah ya ce yau kan ba zalunci, bima kasabat, da abin da ta aikata. Al-yawma tujza kullu nafsin ma kasabat bima kasabat la zulmal yawma. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulmal yawm. A yau za a saka wa kowace rai da abin da ta aikata. Allah ya ce babu zalunci a yau. Idan a duniya ka zalunci yan uwanka, to a nan dai babu zalunci. Ina fata an fahimci magana. La zulmal yau, ba zalunci a yau. Inna Allah sari'ul hisabi, lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. Shi yasa wani iko na Allah, bari in gaya muku wani abu da za ku gane izza da buwayar Ubangiji. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yakan yi addu'a yana cewa Allahumma hasibna hisaban yasira, Allah kai mana hisabi, hisabi mai sauƙi. Har addu'a manzan Allah yake yi. Wannan filin tashin alkiyamar da kuke gani, wallahi in an ba a taba shanya ka a duniya ba, to akwai ranar da za a shanya ka. In ma kuma an taba shanya ka a duniya, ka ji wani haushi, akwai wanda ya taba shanya ka, ya watsar da sha'aninka, ya manta da lamarinka, da kaici da bakin ciki ya cika zuciyarka, na rantsi da Allah baka ga shanyawa ba sai a ranar tashin alkiyama. Ina fata an fahimci magana. A ranar ne Allah zai watsar da mutane malam, Allah zai banza da mutane, ya ƙi kula su, kuma yana kallon su.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا
Me ya faru?
إنهم يرونه بعيدا.
Wa narahu
ونراه قريبا.
Ta'arujul mala'ikatu ilaihi, mala'iku suna hauhawa zuwa gurin Allah, fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfasana, a wata rana wanda abin auna ta shine shekara 50, kwatankwacin ta shine shekara 50. Wato aƙalla aƙalla tsayuwar tashin alkiyama kowanne yini sa ya kai shekara 50, in ji Allah. A wani guri da Allah ya tashi sai ce ya kai shekara 1000 ma, wa kana yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wa inna yawman inda rabbika, wata yini, wani yini guda ɗaya a gurin Ubangijinka a ranar kiyama, ka alfi sanatin, kamar shekara 1000 ne, mimma ta'udduna, daga irin kwanakin ku da kuke kirgawa. Ina fata an fahimta. Allah ya ce fasbir sabaran jamila, kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da duk wanda ya rungumi wannan aiki na da'awa da karantarwa da ɗora mutane kan turbar Allah da ta manzan Allah, Allah ya ce duk ku yi haƙuri. Innahum yarawnahu ba'ida, kafirai suna ganin abin yana nesa, wa narahu qariba, mu kuma abin a kusa da mu yake. Ina fata an fahimci magana. To da Allah ya faɗa a can ƙarshen wancan magana da malam ya jawo mana, da alaran ya jawo mana waɗancan ayoyin cewa inna Allah sari'ul hisab, da kuma wancan addu'a da annabi yake cewa Allahumma sahibna hisaban yasira, malamai he suka ce idan kiyama ta tashi kowa Allah zai masa hisabi gwargwadon matsayinsa a gurin Allah. Wani saboda tsabar Allah ya yadda da shi, kawai sai dai ya gan shi a bakin gabar aljanna ana shirin shigar da shi, sai ya tambaya, ni kan ina kiyaman ne? Ya ce an gama. Ya Allah, ka sa muna cikin irin wanda za a yi wannan alheri, ya Allah. Ya ce ina siraɗi da ake da? Ya ce ai ka wuce ai. Ina kaza, ina kaza? Ya ce duk ka wuce. Wani haka Allah zai mar. Ya Allah, ka sa muna cikin wanda za a yi wa irin wannan. Allahumma hasibna hisaban yasira. Wallahi wani kuma, in ji Annabi Muhammadu, ya ce za a zaunar da shi, a dankwafar da shi, a share lamarinsa, a watsar da sha'aninsa. Wallahi tallahi Allah ya yi kamar bai san da shi ba, kuma wallahi yana sane da shi. Ya share kwanaki, ya share shekaru, ya share yininnika, rana, zufa, komai. A zuwa hawan sirati ga gadoji malam iri-iri. Akwai gadar amana, akwai gadar sallah, akwai gadar gaskiya, akwai gadar iyaye, akwai babu wata gada na wani aikin alkhairi ko na sharri wanda babu ita akan sirati. Wani wallahi tallahi, Annabi Muhammadu cikin hadisul Bukhari ya ce zai gifta wannan siraɗin kamar kiftawar ido, kawai sai dai gan shi ga aljannar ya zo bakinta. Wani kuma zai biyo wannan gada akan wannan siraɗi yana tangal-tangal kamar zai faɗo da shi.
وإن منكم إلا واردها.
Kana ala rabbika.
على ربك حتما مقضيا.
Allah ya ce wa in minkum illa wariduha.
وننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku face sai ya bi ta kan wannan siraɗi, kuma kasan wutar jahannama ce. Shi yasa cikin hadisin Bukhari Annabi ya ce wa fi jahannama kalalibun, a can ƙasar wutar jahannama akwai wasu ƙugiyoyi, su kuma mutum yana bi yana ƙoƙarin ya haye, ana tare shi a kowanne checkpoint, ana masa tambayoyi, sannan kuma ƙugiyoyin kuma haka zan bi, haka za ka bi, haka kowa zai bi. Ya ce babu wasu waɗanda a manzan Allah ya ce babu wasu waɗanda suke da sauƙi-sauƙi a cikin al'umma sai annabawa. Ya ce wa kalamun rusul yawma idin Allahumma sallim sallim. Su kansa annabawan suka zo bakin gaba ba abin da za su iya yi maka, sai dai sai Allah ka kuɓutar da su, Allah ka taimake su su haye. Wa fi jahannama kalalibun, a cikin jahannama akwai ƙugiyoyi suna kawo wafta. Wani zai wuce an ci cizgi namansa ya kai kilo 2, ya yi wutar jahannama. Wani an cizgi namansa ya kai kilo 5, ya kai wutar, an kai cikin wutar jahannama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wa yace wani zai hai amma a jikinsa babu ko daidai da tsokar da ta kai ai lauma ɗaya a jikinsa.
Gaba ɗaya ƙugiyoyin wutar jahannama sun cinye su. Idan ya isa bakin gaba, a hakan ma ya gode wa Allah. Idan ya isa bakin gaba, akwai wani ruwa kusa da shiga cikin aljanna, ana kiransa ma'ul hayati, ruwan rayuwa. Manzan Allah ya ce sai mala'iku su kama wannan sikeleto, wannan kwarangwal ɗin kashin nasa, sai su tsoma shi a cikin wannan ma'ul hayati ɗin. Yadda ka san mai tuyar ƙosai in ta yagi ƙosai ta jefa, ba yana yin cu hakan nan ba? To wallahi haka shi ma zai yi cu a cikin wannan ruwa, e cu hakan nan, sai duk naman sai ya tsiro. Duk naman da aka yazzabge, aka yanyanke, aka ciccizge, sai ya tsiro, sai ya lulluɓe jikinsa. Daga nan sai a buɗe ƙofar aljanna a ce shiga, Allah ya taimake ka, billahi da ka tafi wutar jahannama. Shiga, Allah ya taimake ka. To mu ko haka ba masu Allah ya bana wallahi. Allah ya sa muna cikin masu wucewa kamar kiftawa da bismillah ɗin nan.
ولله غيب السماوات
Allahu akbar, ala ramma, Allah ya hada ma aljanna.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب، إن الله على كل شيء قدير.
Walillahi ghaibus samawati wal ardi. Sanin abin da ke sammai da ƙasai gaba ɗaya yana gurin wane ne? Yana gurin Allah. Allah ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhim bil Basri aw huwa aqrab. Shi fa lamarin kiyaman nan da kake gani, mu a gurin mu bai wuce kamar kiftawar ido ba, ko kuma ma bai kai kiftawar ido ba. Dan Allah jama'a, kiftawar ido tana da sauri ko ba ta da sauri? Gwada ta yanzu ka gani. Walai kawai hakan nan, walai kowar kiyama ta kai ta kiftawa ba wallahi. Allah ya ce to wallahi al'amarin kiyama mu a gurin mu su Allah bai wuce kamar kiftawar ido ba. Aw huwa aqrabu, kai ya ma fi kusa game da kiftawar ido, sama da kiftawar ido. Sai ya ce me? Inna Allah sari'ul hisabi ko inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne akan komai. Allah ka kai mu a sa'a. Da haka yake cewa a ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakharatin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Yace inna Allah, lalle Allah latifun, masani ne game da dukkanin al'amura. Wato in aka ce latif ana nufin ya arifu dabiba namlatin sauda fi lailatin zalma ala sakharati zulma haythu kanat. Ya arifu dabiba namlatin sauda, Allah ya san zai iya nuna maka takun baƙar tururuwa ala sakharatin zalma, akan baƙin dutse mai duhu, fi lailatin zalma, a cikin duhun da ya fi kowanne duhu na dare. Dan Allah in ba Allah ba waye sai nuna wannan taku? Ba fa na farar tururuwa ba, na baka, bakar ma kuma akan bakin menene? Dutse. Bakin dutsen ma kuma a ina? Cikin duhun dare. To Allah idan tururuwa ta taka zai iya nuna ma inda ta taka. Shine latif. Allah ya san komai, ba wani abu komai kankanta da yake buya wa Allah. Ya isa, ya sani, ya ba wa kansa wannan ilimi, ya ba wa kansa wannan fahimta da wannan basira. Ina fata an fahimta. Khabir, malamai suka ce shine mai ba da labari irin kalan labarin da ba wanda zai baka hika gamsu in ba Allah ba, saboda ya fi kowa sanin matsala. Shine latifun khabir. Ina fata an fahimci magana. Sai Allah ya sake cewa, Luqman ya ci gaba da yi wa ɗansa nasiha, ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, aqimis salata, ka tsaye da sallah. Kaga daga ciki ya masa wasiya game da yi wa Allah tauhidi, ya zo ya masa wasiya game da aikata aikin alkhairi da kaucewa ayyukan menene? Sabo. Yanzu kuma yana masa wasiya game da sallah, domin manzo Allah ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala, abin da ya rage tsakaninmu da kafirai ita ce sallah. Wa man taraka faqad kafara, wanda ya batta to ya zama arni. Kana barin sallah ka zama kafiri, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dan haka babban abin da za ka yi wa ɗanka nasiha bayan barin shirka da ya riƙe tauhidi, bayan barin aikin banza ya riƙe ayyukan alkhairi, shine kai masa nasiha game da sallah. Ya dinga zuwa masallaci, ya dinga zuwa jam'i, ya dinga tashi cikin dare yana qiyamul layli. Ina fata an fahimta. Wa amru bil ma'ruf, sannan kai umarni da mai kyau. Ma'ana in kaga ana ba daidai ba, karka ja baki kai shiru, saboda rashin yin magana akan Ainihin wato yin umarni da mai kyau da kuma rashin yin magana akan an ga ana ba daidai ba a jakunan mutane yana daga cikin abin da yake hallaka mutane. Allah ya ce lu'inal ladina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kanu.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Na'am.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Allah ya tsine wa kafirai daga cikin Banu Isra'il akan harshen Annabi Dawuda da Isa dan Maryam. Me dalili? Kanu la yatanahawna an munkarin, in sun ga ana mummunan aiki ba sa wa mutane tsawa. Shi yasa wannan abin da muke na mun ga ana ba daidai ba mu yi wa'azi, mun ga ana ba daidai ba mu hirya huɗu ba a kai, mu yi daga-daga da masu aikatawa. Na rantse da Allah mu ma ba yin kanmu ba ne, idan ba za mu yi ba wallahi duk sai Allah ya ragargaza mu gaba ɗaya. In aka ce an wayi gari ba masu hana munanan abubuwa, ba masu umarni da a dinga abu mai kyau, gaba ɗaya ƙasa halaka take wallahi. Kanu la yatanahawna an munkari. Abin da yasa Allah ya tsine musu saboda ba sa hana munkari. Suna ganin ana kashe mutane ba wanda yake magana, suna gani ana zinace zinace ba wanda yake magana, suna ganin ana shaye shaye ba wanda yake magana, suna ganin ana zaluntar bayi ba wanda yake cewa abin da ake ba daidai ba ne. A dalilin wannan Allah ya ce na tsine wa kafiran Banu Isra'ila albarka saboda ba sa hana munanan ayyuka. Kanu la yatanahawna an munkari fa'aluhu. Kai daga ƙarshe ma sai suka da suna aikata. Kuma abin da zai faru kenan, daga lokacin da aka ce mutane ba a musu wa'azi akan aiki, to kuma da ba kwa wa'azin kuma sajewa za ku yi da su. To dama wa'azin shi ke keɓo mutane ko shi ke sa mutane su gane munin abun, to sai ya zama ba a yi. Kaga kenan kai ma mai wa'azin wata ran zaka dawo da kai ake damawa. Fa'aluhu, Allah ya ce sun dawo su ma suna aikatawa. Allah ya ce labi isa ma kanu yaf'aluna, tir da irin abin da suka zo suna aikatawa. Saboda haka dole ne mu dinga yi. Da haka yake wa dan wasiya cewa ka zamanto mai umarni da mai kyau, wanha anil munkari, sannan kuma ka hana aikata abin da yake abin ki. Sai ya ce wasbir alama asabaka, to kuma ka yi haƙuri da abin da zai biyo baya. Ma'ana duk lokacin kuma da ka ɗauki ragama na ka zai kama ku. Allah ya ce mai yin kaza ya tsine mar, mai yin kaza ya la'ance shi, mai yin mushriki ne, mai yin kaza kaza ne, mai yin kaza kaza ne. To kana yin wannan, na rantse da Allah ba za su barka ba. Da sharri, da yarfe, da zagi, da bakar magana, da duk wani abun da baka tsammani he sun antaya maka. Shine wasbir alama asabaka, ka yi haƙuri, abin da zai biyo baya bai da daɗi. Shi yasa waɗannan ayoyin mu shi yasa suke rarrashin mu. Mun riga muna karanta su daidai gwargwado, tahaddusan bi ni'matillahi la fakharan. Wai kana tsammanin Malam Albani zai sassauci game da huɗuba? Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu aka fara wallahi. A'a, huɗuba ba mai zafi ba, to yanzu nan gaba mai yaji za mu dinga yi. Eh, tunda an ce mai zafin ta yi yawa, to yanzu za mu dawo mai yaji, za mu ƙara gaba. Ina fata an fahimci magana. Kawai abin da muka ɗauka kanmu, wasu bir alama asabaka, za mu yi haƙuri da duk abin da za a faɗa mana. Saboda Luqmanu ya gama man nasiha tunda ya yi wa ɗansa. Dama malamai suka ce idan ka ji wani babansa yana masa nasiha ko, to sai ka saurara ka ji ko da kai baka da uba, sai ya zama so maka madadin babanka da baya raye, to yanzu shi ya zama maka kamkar uba. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu ga ubanmu Luqmanu yana yi wa ɗansa nasiha tunda iyayenmu sun mutu, to yanzu muna ɗaukar nasiha daga gurinsa. Eh, irin mu kenan ko? To Allah ya ji kan iyayenmu gabaki ɗaya. Wasbir alama asabaka, sai ce inna zalika min azmil umur, lalle wannan yana daga cikin al'amura wanda suke manya. Sai ce wala tusair khaddaka linnas. Ka ayoyin nan gaskiya ban musu adalci ba, muka bi su a haka, muka nike su a haka, ba mu ɗauke su dalla dalla muka ƙara fashin baki a kansu ba. Kaga kalmar wala tusair khaddaka linnas, kar ka dinga jujjuya kumatunka ga mutane, ma'ana yana masa nasiha kar ka yi girman kai. Ka san idan ɗan adam ya bunƙasa ya iya waɗannan abubuwan, baya shirka, baya zina, baya cin amana, baya kaza, to sai ya dinga ganin kamar kowa kuma ɗan wuta ne, shine kuma ɗan aljanna. Haka ne ko ba haka ba? Saboda shi yana ga ya gama komai na haƙƙin Allah ya bayar, haƙƙin jama'a baya taɓawa, sai ya gan ku gaba ɗayan ku kuma 'yan wuta ne. To sai kuma ya dawo, in ba Allah ya taimake shi ba sai ya fara ƙafafa.
To shine sai Luqman ya gaya wa ɗansa, wala tusair khaddaka linnas, kar ka dinga juya wa mutane kumatunka, ma'ana ka dinga haka. Dan abun wani lokaci sai an yi practical an ma ake ganewa. Bayan an ja aya kuma a yi practicalizing din abun yadda zaka gane shi. Wai duk buƙatar mu shine ku gane karatun, amma ana ganewa tsakani da Allah? To alhamdulillah. To shine wala tusair khaddaka linnas, kar ka dinga jujjuya mutane kumatunka, kana wani haka, kana haka, kana nuna kai ne na kirki, su kuma na banza ne. Wannan yana daga cikin matsalar wasu daga cikin ustazanmu. Wala tamshi fil ardi maraha, kar kuma ka tafi a doron ƙasa kana jiji da kai, cewa ai ni graduate ne, ai ni graduate ne ai. Who are you to dan ka zama graduate? Graduates ba suna nan sun fi dubu wane ɗari ba, masu capacity ma ba irin ka ba, ko ba haka ba ne? Ko kuma ya ce ai hafizin Qur'ani, na haddace Qur'ani, dan me yasa? A'a, Annabi ya taba tura yaki aka kashe hafizan Qur'ani guda 70. Haka aka yi alaramma. Ka bari Allah ya baka ɗaukaka da daraja, ba sai ka ɗaukaka kanka ba. Shi ta ɗaukaka daga gurin Allah take zuwa, ba kai kake jawo kanka abin da ƙarfi ba. Jama'a, za mu bar ayan nan a tsakiyar nan. Gaskiya ina da maganganu akan ayan nan, kuma in na ce zan muku miya miya gaya gaya, ni ma kaina ba zan ji daɗin tafsirin ba. Don haka za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, da ni da ko, Allah ya yafe mana. In Allah da gobe idan muka zo, za mu ɗauko daga wannan guri sai mu ƙarasa sauran bayanai. A kafin mu karanta gudunmawa, muna tare da wasu manyan baƙinmu waɗanda ya kamata a ce mun gabatar da su a sakamakon ainihin wato ziyara da suka ainihin wato a kawo mana. Daga cikinsu akwai Alhaji Gurama. Alhaji Gurama yana tare da mu? To barka da zuwa, Alhaji Gurama, barka da zuwa, barka da isowa. Sannan sai Alhaji Dan Babu. Alhaji Dan Babu, muna tare ko? Alhaji Dan Babu, barka da zuwa. To sannan sai Alhaji Baban Gida. Alhaji Baban Gida, barka da zuwa, barka da isowa. To sai Alhaji Kabiru Kwairanga. Ok, yana baya ko? To masha Allah. To sai kuma Alhaji Baffa Gombe, shine mutum na biyar insha Allah. To assalamu alaikum, barka da zuwa. To waɗannan bayan Allah su biyar wakilai ne na Alhaji Umaru Kwairanga, sarkin Fulanin Gombe, wanda ya turo su musamman don su zo su ziyarci wannan majalisi kuma su isar da wani sako na bayanai, su kuma yi mana fatan alheri da mu da su gabaki ɗaya. A sarkin Fulanin Gombe, Alhaji Umaru Kwairanga, muna maka fatan alkhairi kuma muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ziyara da ka turo a kawo mana. Akwai wani foundation da na sani, shi Alhaji Baffa Gombe yana daga cikin wanda muke dan tattaunawa da shi. Mun yi aikin hajji tare da shi, mun yi aikin umara tare da shi. Na san da yawa daga cikin yanayi da ɗabi'unsa. Yana kula da wani foundation na sarkin Fulani, ana taimakon marayu, taimakon marasa lafiya, gudanar da wasu ayyuka na tallafi da jin kai. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi da wannan ragama da ya ɗauka. Su ko daga cikin kwamitin akwai shi Alhaji Dan Babu. Alhaji Dan Babu babanmu ne kuma mai gidanmu ne. Yanzu haka maganar da muke yi, akwai ɗansa da Allah ya masa rasuwa kusan shekaru 5 ko sama da haka da suka wuce, shine Alhaji Awwalu, da hi da matarsa Hajiya Fadilatu, ko na jin bambanta sunan ba, haka ne Alhaji Dan Babu? Yawwa. To a dalilin wannan ya gina makaranta da masallaci, ga ta nan a ƙasa da mu kusa da kamara. Wallahi bawan Allah nan haka ya sa waya ya kira ni ƙarƙashin wani yaron sa Alhaji Awwalu injiniya, muka zo har gida, ya ɗauki takardun makarantar da komai, ya ce ya danka min a hannuna a je a ci gaba da karantar da bayin Allah da ɗalibai a wannan makaranta. Saboda haka Alhaji Dan Babu, muna muku addu'a da fata alkhairi. Muna tare da ku a cikin addu'o'inmu, muna tare da ku kuma a cikin al'amuranmu. Kuma jawo ku da hi sarkin Fulani ya cikin tafiyarsa da tsare-tsarensa, gaskiya alama ce da take nuna da gaske yake yi kuma yana so ya yi al'amari wanda yake mai kyau. Saboda ganin dattawa irin ku a cikin tafiya, gaskiya mu abin farin ciki ne a gurinmu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka. To ban sani ba wane ne zai gabatar da bayani? Shi Alhaji Dan Babu ko? Oke, Alhaji Gurama. To zai dan gabatar da bayani insha Allah ta'ala. Ana ramma ba mu aran kujera, afwan. Insha Allah. Bismillah, faddal. Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
To, idan shehinan malamai suka yi magana, kolo idan ya zo sai dai ya shiru daga kallon su. Saboda haka, akramakallahu, mun yi gaman katar da mun zo kana tafsirin surar da take da muhimmanci ga wanda ya san ma'anarta, Suratul Luqman. To, muna roƙon Allah ya sa mu yi tadabburi da wannan surar, ta zamto amfani, ta mai amfani gare mu, ta amfanar da mu, kuma ta zame mana jagora. Sura ce wacce take da muhimmanci, ba sauraronsa kawai ba, a ɗabbaka abin da aka faɗi. Ayoyin da ya bari daga ƙarshen sura suna da muhimmanci: hana girman kai, hana taka ƙasa kamar kai Allah ne, jiji da kai, ɗaukar nauyi, matashi. Kuma sura ce da ta magance duk matsalolin matasa. Nan yanzu ina ganin kamar nan a cikin nan an samu masu shekara 70 ba za su samu mutum 10 ba. Mu masu 74 kila ba za mu wuce mu uku ba.
Yawanci matasa ne.
Kowa nan matashi ne. Saboda haka surar nan tamu ce ko taku ce rada. Da fatan Allah saka malam da alkhairi. Sannan a ƙara jaddada irin wayannan malam a wayannan fadoji na sallah da ibadu da sauransu don ya taimaka matasa. Matsalar mu shine mun ɗabbaka wani abu a al'adu waɗanda yake ba shine addinin Musulunci ya ce mu yi wa 'ya'yanmu ba. Don haka gabatar da amanan da ya bayar mu kawo wannan masallaci gudumawa. Ya ba wannan masallacin gudumawa naira miliyan 1.
Allahu Akbar.
Ya ce a danka shi ga hannun jami'an masallacin, ku kuka san yadda za ku da kaya. Tarayyarka da shi ya faɗa mana kuna da wani alaƙa mai kyau da kai da shi. To, wannan naku ne wajen masallaci, ba cikin masallaci ba. Saboda haka mu mun gabatar da abin da yake hakki ya ɗora mana, kuma mun yi. Muna roƙon Allah mu ma ya kare mu da sharrin kawunan mu. Wannan hikimar da ke cikin Suratul Luqman, muna roƙon Allah, mala roƙa mana Allah, Allah ya sa mu kwatanta abin da ta ƙunsa na shugabanci na adalci da mulki na adalci da riƙon amana da gujewa cin amana da yin ƙarya da cutar da jama'a. Malam, ku yi mana addu'a.
Muna godiya.
Shi Sarkin Fulani, ku roƙa masa Allah.
Haka ne.
Allah ya sa in akwai wani abin alheri da yake nema a rayuwarsa, to Allah ya tabbatar masa da shi, kuma ya zama adali, ya yi adalci, ya ji tsoron Allah, ya bi abin da addininsa ya faɗi, ba son zuciya ba. To, na ji daɗi ƙwarai wannan, naga kusan kamar da farko da na taɓa zuwa nan. Kuma na ji daɗi, na yi dace da wannan gaba na tafsirin wannan sura.
Haka ne. Gaskiya ne.
Da fatan Allah ya saka da alkhairi, malam. Ko kuma mutanen da ku saurara, Allah sa ya mana amfani.
Muna godiya. Amin, amin.
Allah fa'idar da take cikin wannan karatun da aka yi, Allah sa shafe mu, ko mun zo ko ba mu zo ba. Ƙasar nan tana cikin musiba.
Kwarai da gaske.
Ana bi mutane gidaje kamar ɓeraye ana kashe su. Mun rasa shugabancin da zai tsare mu, mun rasa, mu ba ma iya yi da kanmu, su shugabannin ba su iya ba, mu kowa kowa sai ɗin kame kame, muna karo da juna cikin duhu. Malam, ku ne kuke da tsarki, ku roki Allah, ku taimaka jama'a, mu haɗu mu roki Allah, Allah ya yi mana wannan musiba. Allah sa ƙasar mu ta zauna lafiya, gidajen mu su zauna lafiya, iyalan mu su zauna lafiya. Allah mana jagora cikin abin da zamu. Malam, mun ba da wannan, zamu ba da kuɗi a hannunku.
To, muna godiya.
Sai ku kuka san yadda za ku yi, mu kan kawai mu gabatar da amana mun sauke.
To, ba da
Saboda haka, amma akwai bukatan a yi masa addu'a.
Gaskiya ne.
Shi da ya bada.
Kwarai da gaske.
Muna baran wannan addu'a daga duk al'umma, ba maganan harkar siyasar jam'iyyarsa ko ba a jam'iyya ko yana jam'iyya ko yana. Da fatan Allah ya taimaka malam.
Amin, amin.
Jazakallahu khairan wa barakumullah. Eh, ga kuɗin amin.
To, masha Allah. To, Alhaji Gurama, kafin ka fita, muna so mu fitar da su gayan su ne, mutane su gan su tabbas.
Akwai buƙata haka, malam? In an danna ma warwaso fa.
A ba komai, insha Allah. Muna bayan cire ba?
Cire yawa.
Haka ma ya gaba. Jama'a, ga kuɗi naira miliyan 1 wanda Alhaji Sarkin Fulani, Alhaji Umaru Kwairanga ya aiko ga wannan masallaci. Allah ya saka masa da alkhairi. A bari mu dan cire abin bayani.
Cire, cire, cire.
Eh, za mu dan yi bayani insha Allah.
Zan koma kujera.
Eh, za ka iya koma insha Allah. Eh, to Alhaji Gurama, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, kamar yadda ya gabatar, a kuɗi ne naira miliyan 1 Alhaji Umaru Kwairanga ya aiko wa kwamitin wannan masallaci domin gudanar da aikace-aikacensu da kuma sauran harkoki da suke na marayu da gajiyayyu da dai sauransu. To, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi da wannan gudunmawa da ya kawo mana. Allah ya biya shi da aljanna. Kamar yadda na faɗa da farko, a Alhaji Umaru Kwairanga yana ƙoƙari wallahi daidai gwargwado wajen ganin cewa ya taimaka wa mutane. Kamar yadda na faɗa, ga Alhaji Baffa yana tare da mu, kusan shi yake kula da foundation nasa da yake aikace-aikace waɗanda suke da alaƙa da talakawa da wasa waɗanda suke mabukata.
To wannan ba mu yi mamaki ba a matsayinsa da muka sani ya yi wannan, wallahi ba mu yi mamaki ba. Abin da zai yi a ce bai haka ba ne za mu yi mamaki, amma in yi haka ba za mu yi mamaki ba, domin aikinsa ne. Muna addu'a Allah ya saka mar da alkhairi, kuma insha Allah ta'ala za a yi aiki da wannan kuɗi ta hanyar da ta dace da kuma abin da ya kamata, kuma zai isa zuwa ga dukkanin abin da ya dace a yi shi da izinin Allah. An kawo hannu na amana in Allah ya yarda. Ba muna yaban kanmu ba ne, amma alhamdulillah, tahaddusan bi ni'matillah, duk lokacin da aka kawo sako aka ce ga yadda za a yi da shi, to mukan yi ƙoƙari da mu da abokan aikinmu wajen gudanar da saƙon nan yadda ya dace. Muna addu'a Allah ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa akan irin waɗannan ayyuka. Sannan shi kuma da ya haka, duk wata manufa da ya sa a gaba ta alkhairi, muna addu'a subhanahu wata'ala ya tabbatar masa da ita, matuƙar alkhairi ne gare shi da al'ummarsa da addininsa gaba ɗaya. Abinda duk ba zai zama masa alheri ba a rayuwarsa, Allah ya bashi wanda zai zama alheri, ya canja masa da mafi alkhairi. Allah kuma ya taimake shi, ya kare masa mutuncinsa, ya kare masa imaninsa, ya kare masa matsayinsa, ya kare masa dukiyarsa da matsayinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan daidai da mu da shi gabaki ɗaya. Akwai Alhaji Musa Bushasha a SA protocol na gwamna, shi ma muna tare da shi a wannan guri, ya zo domin halartar wannan tafsiri, kuma shi ma ya ba da gudunmawa na naira 50,000 wa wannan kwamiti na wannan marayu. Allah Maɗaukakin sarki ya saka maka, Alhaji Musa. Muna godiya da zumunci da kake mana. Sau da yawa yakan zo a yi sallah da shi, yakan zo gurin ta'alim ma, ko kafin mu rufe ta'alim bai wuce da wata 1 ko 2 ba ya zo nan ya saurari karatu. Kuma yana daga cikin mutane masu mutunci, yana mutunta mu, yana daraja mu, kuma yana da alaka da ni kai tsaye, yakan kira ni ko na kira shi ko na je gidansa ko ya je gidana. Muna addu'a Alhaji Musa Bushasha, Allah ya saka ma da alkhairi. Sarkin Fulani, ni gaskiya zan iya cewa ban taba ganin hotonsa a tsuma ba. In kuma akwai wanda ya taba ganin hotonsa a tsume, to da Allah ya daga hannu. Kullum ka gan shi dariya yake yi. To ni na ɗauka a hoto ne. Ranar da ya je gidana, to ina gani ma dai ranar sanda na zama wani babu bushatar sulwaje, saboda motsi kaɗan malam zai tuntsire da dariya. Shi bai san wani abu na tsimewa ko ɓacin rai ba a rayuwarsa. Mutum ne mai fara'a, mai sakewa. Malam Abubakar headmaster, mun sha mu je tare da su, ban da ni ma ya ɗauka ya bani, su ma ɗalibai 'yan uwana ko almajirai da suke karkashina ya ɗauka su ma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.